Na'am, masu kallon mu da sauraron mu ta wannan channel na Abu Zainaba, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma insha Allahu za mu ci gaba da darasinmu da muke na koyon Turanci daga tushe, wanda wannan shine zai zama darasi na takwas. Kuma insha Allahu yau za mu yi magana ne akan kalmomin da suke da double vowels a ƙarshe. Kalmomin da suke da double vowels a ƙarshe. Kamar yadda na sha faɗa shine, muna so ne ya zama an fahimci menene consonants da kyau, menene vowels da kyau, saboda akwai inda za su mana amfani a can gaba idan mun ɗan yi nisa insha Allahu. Amma a gurguje, kamar yadda za a gani akan allo, muna da kalmomi kamar haka. Kamar kalmar you, kun ga muna da double vowels a ƙarshe, shine O da U. Sannan kalmar blue ita ma muna da double vowels a ƙarshenta. In an ce you ana nufin kai ko ku. Blue kuma ana nufin rawaya ko kalan blue, kaman kalan sama, kalan sararin samaniya. Sai bee, muna da double vowels, double E, wanda E vowel ne. Muna da double vowels a kalmar bee. Bee ita ce ƙudan zuma. Sannan muna da kalmar tree. Tree ana nufin bishiya. Kun ga a kalmar tree muna da double vowels guda biyu, su ne E, E, kamar yadda muke da shi a kalmar bee. Sai sea, muna da E, muna da A a ƙarshe, wanda ana nufin teku, shine sea. Sai see na gani. In an ce see, S double E, ana nufin see na gani. Sai kalmar zoo. Kalmar zoo tana da double vowels a ƙarshe kamar yadda kowa zai iya gani. Muna da double O a ƙarshen kalma. Sannan sai kalmar shoe. Muna da O, muna da E. Kun ga duka vowels ne. Zoo ana nufin gidan da ake tara namun daji don a riƙa zuwa ana kallo domin nishaɗi da kuma karantarwa da bincike da sauransu. Sannan sai kalmar shoe yana nufin takalmi sau ciki, ba wanda ƙafa take waje ba. A'a, takalmi sau ciki shine shoe. Sannan muna da kalmar issue. Issue, kun ga muna da U, muna da E. Muna da U, muna da E, wanda duka vowels ne. Kaga muna da double vowels kenan a ƙarshen wannan kalma. In an ce issue ana nufin batu ko wani al'amari da ake tattaunawa kan shi, alal misali. Sannan sai kalmar video, kun ga muna da E, muna da O a ƙarshe, wanda duka vowels ne. In an ce video ana nufin video kaman video da kuke kallo na a yanzu. Sannan sai kalmar canoe. Canoe. Canoe ana nufin jirgin ruwa, ƙaramin jirgin ruwa, ko in ce kwale-kwale. Jirgin ruwa amma jirgin kwale-kwale shine canoe. Kaga muna da O, muna da E a ƙarshen kalmar, wanda dukansu vowels ne. Na'am, sai kalmar mosque. Mosque, kun ga muna da U, muna da E, kamar yadda muke da U muke da E a kalmar blue, haka muke da U muke da E a kalmar mosque. In an ce mosque ana nufin masallaci, duk da cewa an fi son alal misali mutum ya yi amfani da kalmar masjid ya fi sama da ya yi amfani da kalmar mosque. Amma an ce mosque ana nufin masallaci. Na'am, sai idea. Idea. Kalmar idea, kun ga muna da E, muna da A a ƙarshe, wanda dukansu vowels ne. In an ce idea ana nufin kaman wata fikira ko kuma wani tunani ko kuma wata basira alal misali. Sannan sai media. Kalmar media muna da I, muna da A a ƙarshe. An ce media, ana nufin abin da ya shafi aikin jarida ko gidan jarida ko kafan watsa labarai da dai sauran su. Sai kalmar Najeriya, ƙasar mu ta gado. Kun ga shi ma a kalmar Najeriya muna da I, muna da A a ƙarshe, wanda dukansu vowels ne. Kaman kalmar Syria, wanda Najeriya sunan ƙasa ce, wannan ƙasa da muke ciki. Sannan Syria ita ma ƙasa ce, ana da I, muna da A a ƙarshe. Akwai ƙasashe da dama da sunayensu ya ƙare da I da A a ƙarshe. To yawanci waɗannan duka za a iya ɗaukan su a babin misali na kalmomin da suke da ainihin vowels guda biyu a ƙarshe. So wannan shine a taƙaice. Akwai kalmomi, akwai ƙasashe kamar yadda na ce da dama waɗanda sunayensu ya ƙare da A da I, irin su Malaysia, irin su Russia, irin su Saudi Arabia, irin su Mauritania, Libya, ga su nan dai da daman gaske. So duk wanda ka ɗauka a babin misali, za ka iya ɗaukan shi a babin misali na kalmomin da suke da double vowels a ƙarshe. So wannan shine a taƙaice. Ina ga insha Allahu a darasi na gaba za mu shiga sabon darasi ne sabo katakau. Mun fita da abin da ya shafi consonants and vowels. So wannan shine a taƙaice. Kamar yadda na sha faɗa har kullum, kar a manta a danna alamar subscribe da za a iya gani akan screen da jan rubutu, sannan kuma a yi sharing, a kuma yi comment in akwai. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode.